Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba a manta ba, muna gabatar da shiri akan manyan laifuka, wanda kuma yau za mu tashi a babban laifi na huɗu, shine cutarwa ga Allah da manzansa, yin wani abu na ɓatanci ga Allah ko ga manzansa, wanda wannan shine abu na huɗu daga cikin manyan laifuka da muke gabatarwa. Cutarwa ko faɗar wata kalma ko aikata wani aiki da zai zama ɓatanci ne ko kuma cutarwa ne a haƙƙin Allah, a janibin haƙƙin Allah ko a janibin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cikin mugun laifi wanda mafi yawansa kuma yakan bayu ma zuwa ga fita addinin musulunci. Domin ridda takan zo mutum ne ta ɓangarori guda huɗu. Akwai ridda bil ƙauli, mutum ya faɗi wata magana da za ta sa ya ridda. Akwai ridda bil fi'ili, wato wani abu da mutum zai aikata ya sa ya ridda. Akwai kuma ridda bil itiqadi, wani abu da mutum zai ƙudire a ransa ya sa ya ridda. Akwai kuma ridda bil tarki, wato barin wani abu ya sa mutum ya ridda. Misali, mutum ya ga Ƙur'ani a cikin kwata ya bashi, kaga ya yarda kenan da zamansa a gurin, ikirari kenan, ya taƙarir, ya tabbatar da ko ya yarda da wannan halin da ya tsinci littafin Allah a ciki ko wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Madogaran wannan ayoyi ne da yawa, daga ciki akwai ayar da ta zo a cikin wato a Suratu Tauba aya ta 61, inda Allah ta'ala yake bayyana halaye da ɗabi'u na munafukai. Sai ce wa minhumul ladhina yu'zuna nabiyya, daga cikin munafukai akwai waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yaquluna huwa udhunun, suna cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama wato mai jin magana ne, ma'ana duk abin da aka ɗauko aka kawo masa yakan amsa. Wato kamar wannan cutarwa ce ka faɗa haka ga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa baya tantance magana, yana ɗaukan jita-jita ko yana ɗaukan magana mara tushe. Shine ma'anan udhunun ɗin. Qul udhunu khairin lakum, Allah ya ce to ai shi jin alheri ne a gare ku, domin kunne ita ce ala ta ji ta saurari. Yu'minu billahi, yana mai imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, yana kuma mai gasgata muminai in sun zo da labari, wa rahmatul lil ladina amanu minkum, kuma rahama ne da jin kai ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Wallazina yu'zuna Rasulallah, waɗanda suke cutar da manzon Allah, lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Imamu Nawawi yake cewa wato iza'un nabi kabiratun bila shak, duk wata kalma da mutum zai faɗa wacce akwai cutarwa da rashin ladabi da rashin girmamawa da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan babban laifi ne. Saboda Suratul Ahzab aya ta 57, Allah ta ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu, haƙiƙa waɗanda suke cutarwa ga Allah ga alaihi salatu wasalam, to Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. To haka nan kuma Imam al-Qurtubi yana fassara wannan aya ta cikin wato Suratul Ahzab aya ta 57, innal ladhina yu'zuna Allah wa haƙiƙa waɗanda suke cutarwa ga janibin Allah ko suke yin abu na cutarwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya la'ance su a duniya kuma ya la'ance su a lahira, kuma ya musu tanadin azaba ta wulaƙanci, azaba mai wulaƙantarwa. Shine Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li sani fi aziyatillah, yaya cutar da Allah yake, wa bima za ta kunu, kuma me za ka faɗa ko ka aikata a ce ka yi wani abu da cutarwa ne ga janibin Allah. Faƙala ce aljamhuru min ulama, tattaro dandazon malamai sun ce ma'anahu bil kufri, idan ka kafirce wa Allah ka ƙi yin imani da shi, to wannan alama ce ta cewa ka yi cutarwa ga janibinsa. Wa nisbatu sahibatu wal waldu wa shariki ilaihi, haka in ka jingina wa Allah mata, ko ka jingina wa Allah ɗa, ko ka jingina wa Allah abokin tarayya, to ka yi wani abu na cutarwa ga janibin Allah. Wasfihi bima la yaliqu bihi, haka in ka siffanta Allah da siffar da bai kamata a siffanta Allah da wannan siffar ba, to shi ma cutarwa ne ga janibin Allah. To shine Imam Al-Qurtubi ya kawo misali, ya ce kamar misali Yahudu da suka ce yadullahi maghlula. Kaga wannan kalma da Yahudu suka jingina ma Allah akwai cutarwa a ciki a janibinsa, a cewa Allah hannunsa Kambalallu ne, ko kuma Allah yana inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Da kuma irin Nasara da suka ce Masihu ibnullah, Almasihu ibnullah, shi ma wannan wato rashin girmama ce da rashin ladabi da jingina wa Allah abin da bai dace ba. Da kuma mushrikai da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kuma gumaka abokan tarayyarsa ne. To duka waɗannan cutarwa ce ta ɓangaren janibin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ma aziyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma cutarwa ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa kullu ma yu'zihi min al aqwali fi ghairi ma'anan wahidin. Yace duk wata kalma da mutum zai faɗa wanda a cikinta akwai rashin ladabi, akwai rashin girmamawa, akwai rashin ɗa'a, akwai rashin ta ido, wa min al af'ali, ko kuma ya aikata wani aiki a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai rashin kirki, to wannan duka yana cikin cutarwa. Misali, daga cikin kafiran zamanin Annabi alaihi salatu wasallam suna cewa sahir, wasu ce wato mai sihiri ne, sha'irun, wasu su ce mawaƙi ne, kahinun, wasu ce boka ne, majnunun, wasu ce mahaukaci ne. To duk irin waɗannan kalmomi da makamantansu su ne waɗanda Allah ta'ala ya ta karewa, yana kiyaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kai harin farmaki da ake masa da waɗannan kalmomi. Ta ɓangaren aiki kuma, kamar kasaro raba'iyati da suka karyawa Annabi alaihi salatu wasallam haƙori, kuma suka yi masa rotse a fuska a ranar Uhud, da kuma yadda suka ɗauko wato mahaifa ta raƙuma suka wato ainihin ɗora masa a gadon baya yana mai sujjada, da makamantan irin waɗannan abubuwa, to duk suna cikin cutarwa ta janibin Annabi alaihi salatu wassalam. Haka na Imamu Sa'adi a cikin littafinsa Taisirul Karimin Rahman, cikin littafinsa shafi na 974, yake cewa wa haza yashmalu kulla aziyatin, wannan ya tattaro duk wata kalma ko faɗa ta cutarwa, ƙauliyatin aw fi'liyatin, sawa'un da baki aka faɗa ko aikatawa aka yi, min sabbin wa shatamin aw tanaqqusin lahu aw lidinihi aw ma ya'udu ilaihi bil aza. Duk wata kalma da mutum zai faɗa ko wani aiki kamar zagi ko ɓatanci ko tauyewa gare shi ko ga addininsa, ko abin da zai koma gare shi cutarwa kamar taɓa iyalan gidansa, matansa ne, ‘ya'yansa ne, iyayensa ne, wato abin nan jikokinsa ne, duka waɗannan ba a taɓa su da rashin kirki. To wannan duka yana cikin cutarwa ga janibin Allah subhanahu wata'ala da kuma janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ta wannan ɓangare ne za mu ga irin uƙubobi da Allah ta'ala ya tanadawa waɗanda suke yin wasu maganganu ko wasu ayyuka waɗanda suke zama cutarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda irin wannan akwai waɗanda za su gamu da su a nan duniya, akwai waɗanda za su gamu da su a lahira. Daga cikin abubuwan da waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama za su gamu da shi ko suka gamu da shi, tarihi ya tabbatar, akwai wato jefa duk mutumin da yake yin wani abu da zai zama akwai cutarwa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai cika zuciyarsa da tsoro da firgici da rashin kwanciyar hankali. Shi za ga kafirai da fasikai da fajirai da munafukai kullun zukatansu ba su da nutsuwa saboda ainihin irin waɗannan abubuwa da suke faɗa ko wani izgili ga addinin Allah ko ga addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kawo aya ta 151 a cikin suratu Ali Imran da Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, lalle za mu jefa firgici a cikin zukatan waɗanda suka kafirta, bima ashraku billah. Na farko dai saboda sun wato haɗa Allah da abokin tarayya, malam yunazzil bihi sultanan, wanda ba a saukar da wani hujja akan ka aikata haka ba, sai hujjar an hana ma. Da kuma hadisi da Imam Muslim ya mai namba 846 wanda Annabi alaihi salatu yake cewa nusirtu birru'bi alal aduwi, Allah ta'ala ya taimake ni da ba da nasara ta hanyar firgita wato abokan gabana. Duk wanda yake gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin firgici yake masiratu shaharin, tun kafin ko kuma tsakaninsa da inda yake akwai tafiya wata guda, ko tun kafin ya kai masa hari da wata guda. Abdullahi dan Abbas yake cewa wata tawaga daga cikin Qurayshawa sun yi babban taro a nan jikin ɗakin Allah inda ake kira Hijir Ismail. Suka yi rantsuwa da Lata da Uzza, suka rantse da Manata Thalisatul Ukhra da Na'ila da Isaf, duk wasu manyan gumaka suka yi rantsuwa da su cewa idan suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su yi masa taron dangi, su yi masa kwaf ɗaya. Suka ce ko ba za mu rabu da shi ba sai mun kashe shi.
Sai ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Fatima ta gabato, da ta ji wannan labari ta zo tana kuka, ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take gaya masa cewa waɗannan taron Qurayshawa sun yi wani alƙawari tsakaninsu cewa in sun ganka za su yi maka wato tashin mutum ɗaya, wato ma'ana za su yi cakanka, ko babu wani mutum wato da zai zama bai taɓa jininka, ma'ana kowa sai ya kai maka hari ko ya soke ka ko kuma ya aikata wani mummunan abu a gare ka. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya ke ‘yata, kawo mun buta alwala, ki kawo mun buta zan yi alwala. Ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam buta ya alwala, sai ya shiga masallacin Ka'aba. Suna gano shi suka ce gashi can, gashi can. Aiko yana doso su, kawai sai aka ga duk sun kui da kansu, dukansu sun yi ƙasa da wato abin nan ɗinsu da sun yi ƙasa. Ha'a, gurin yayi tsit, ba wanda ma iya ɗaga kai ya kalle shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a kansu, sai ya ɗebi ƙasa sai ya watsa musu, ya ce shahatul wujuh, ya jefe su da wannan ƙasa. To abin mamaki shine an lissafa, kamar yadda shi Albani ya kawo wannan hadisi a cikin Silsila Sahiha, kuma Imam Ahmad ne ya fidda shi a cikin Musnad, cewa babu wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya watsa wannan ƙasa a wannan guri face sai da aka kashe shi a yaƙin Badar. Duka an lissafa sai da suka mutu a yaƙin Badar. To kun ga a nan waɗanda suka yi cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga sakamakon da suka girba. Shi ita kanta ƙasa, wannan ƙasa wata ran tana ɗauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama fansa, saboda wata kisa da ta faru. Ana zai ke cewa kana rajulun nasraniyan fa aslama. An yi wani mutum da can addinin nasara yake, amma sai ya tuba ya musulunta. Wa qara al-baqarata wa ala Imrana, har ma ya zo ya koyi suratul Baqara, ya koyi suratul Ali Imrana. Wa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, har ma an sa shi cikin masu rubutu, ganin yana da ƙwarewa, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ka zo da ƙwarewa yake baka aiki, da ka zo da wata ƙwarewa sai ya baka aiki akan ƙwarewa. In ka iya rubutu ya saka rubutu, in ka iya kaza ya saka kaza, saboda kai ma ka amfana, kai ma amfana da baiwar da Allah ya maka. Baya barin baiwar mutum ta mutu. Saboda haka fa'ada nasraniyan, daga baya kawai sai yanke shawara bari ya koma ba nasaransa. Fa kana yaqulu ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Sai je yana wa Annabi ƙarya, yana wa musulunci ƙarya, da muke ji daga bakin makiya musulunci. Ai Muhammadu bai ma sani me ni nake masa ma rubutu. Fa amatahu Allah, sai Allah ya ɗauki ransa. Yana cikin yi wa Annabi sharri, yana wa sahabbai sharri, yana wa musulunci sharri, sai Allah ya ɗauki ransa. Fa dafa Nuhu, sai aka je aka yi taro aka binne shi, shi wannan mutumin. Fa asbaha wa qad lafazarhu al-ardu, kawai sai ƙasa ta watso shi. Da an binne shi sai a watso shi waje. Fa qalu haza fi'lu Muhammad sallallahu alaihi suka ce to ai wannan abin da ya faru ko Muhammadu ne da sahabbansa suke masa wani abu. Lamma haraba, lokacin da ya gudu, na bashu an sahibina fa alqahu, suka ce ku je ku tone wannan abokin namu, ku je ku sake masa wani kabarin. Fafaru lahu fa a'amaku, suka wato yi rami mai zurfi, suka ce tunda dai ana watso shi waje to bari a yi masa mai zurfin gaske. Fa asba wa qad lafazarhu al-ardu, aiko suna dawowa wa shegari suka tara ƙasa ta sake watso shi waje. Da suna kama ko dan yayi sama sama ne, shine suka yi masa rami mai zurfi, suka tura shi ciki, sai ƙasa ta sake watso shi. Suka ce haza fi'lu Muhammadin wa ashabi, suka ce wannan abin da ya faru gare shi Annabi ne da sahabbansa suka fito da shi. Nabashu an sahibina falamma haraba minhu fa alqahu. To shine suka sake masa wannan wato abin nan din, suka sake masa wannan tono shi din. Hafaru lahu, suka sake masa wani ramin. Wa amaqu lahu fil ardi mastata'u, suka yi masa zurfi gaba gaba. Fa asba wa qad fasadu al ardu, sai kuka kasa kuma ta sake cillo shi waje. Sai suka gane ashe ba wai sahabbai ne suke zuwa suke tono shi ba, a'a, wato ƙasa ce ta ki karɓarsa. Fa alimu annahu laysa minan nasi, don haka suka gane wannan musifa da ta samu wannan mutum ba fa mutane ba ne, a'a, wata jarabawa ce Allah ya masa, saboda ya je ana cikin wahayi yana nema ya shigo da ƙarya cewa kamar ana yin wani abu na san rai. To shi yasa Allah ya nuna aya a kansa, dan duk wanda zai faɗa da Allah ko zai faɗa da manzansa ya tabbatar kaskantacce ne shi, wulaƙantacce ne shi, ko ba zai nasara ba duk wanda ya ce zai faɗa da Allah. Bukhari ya tona hadisi mai lamba ta 3441. Haka nan daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wannan hadisi Imam Darimi a cikin Sunanihi, Yace bainama rajulun yatabakhtaru fi burdaini, an samu wani mutum yana tafiya yana takama, yana fankama, yana jiji da kai, yana busa iska, yana kallon kafaɗa biyu, kuma ya sa wasu barguna sa masu kyau. Khasafa Allahu bil ardi, sai Allah ya sa ƙasa ta kisfe shi, wa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyamati, yana nan yana kutsawa cikin ƙasan nan har ranar alkiyama. Faqala lahu fatan qad sama wa huwa fi hullati lahu, sai wani matashi, wato shi ya ji wannan hadisi, irin masu izgilin nan, sai ka gaya musu hadisi sai kaga suna izgili da shi, sai yake cewa ya Aba Hurairah, a haka za kana yamshi zalikal fatal ladzi khusifa bihi? Sai tashi shi ma yana wannan takamar, haka yake yi lokacin da aka halakar da shi, haka yake yi, ana yi ana dariya. Summa daraba biyadihi, sannan ya daki ƙasa da hannunsa. Fa athara atharatan kada ya takassaru minha, shine yayi wani irin tuntuɓe wanda wato sai da ya kusa karyewa. Qala Abu Hurairah lil mankharaini wa lil fami inna kafainaka al mustahzi'in. Shine Abu Hurairah yake cewa to ga hanci da baki, hakika mun isar maka masu izgili. Wato wannan mutumin da ya nemi ya izgili da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma sai gashi bala'in ya zo kansa. Ya tashi yana gwada abin da aka ce wani an halaka da shi, sai gashi ya yi wani irin tuntuɓe, ya taga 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 taga, ya je faɗi kamar zai karye. Shi na Abu Hurairah yake cewa to kun gani, ba a wasa da maganar Allah da manzansa. Sannan akwai wata tawaga, shine wato misali na uku na yadda Allah yake ɗaukawa annabi fansa ga waɗanda suka yi taron dangi a kansa. Akwai wata tawaga ta wasu mutane waɗanda su ma suka zama wani gungu ne na masu izgili ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hisham ya rawaito a cikin Asiratun Nabawiyya ƙarƙashin Kifayatullahi Amral Mustahzi'ina. Allah yana wadatarwa annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ɗaukan masa fansa akan waɗanda suke masa izgili da addininsa, ko suke izgili da annabinsa, ko suke izgili da wato abin da ya shafi Allah da manzansa. Shi ne Ibn Ishaq yake cewa fa aqama rasul ala amrillahi ta'ala sabiran muhtasiban. Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya wajen isar da saƙon Allah yana mai haƙuri kuma tare da neman lada. Mu'addiyan ila qaumihin nasihata ala ma yalqa minhum min at-takdhib wal aza wal istihza. Tare da cewa mutanensa suna masu cutar da shi, masu yi masa izgili, masu ƙaryata shi, amma duk da haka yana mai isar da saƙo na nasiha a gare su na abin da Allah ta'ala ya ɗora masa. Wa kana uzama'ul mustahzi'in, akwai wasu manya-manyan gari waɗanda suke yi wa addinin Allah ba'a, suke wa addinin Allah izgili, suke wa musulunci wato zagon ƙasa. Ce kama haddathani Yazid bin Ruman an Urwatu bin Zubair khamsata nafarin min qaumihim. Wasu mutane ne guda biyar, ba su da wata sana'a sai izgili, sai ba'a, sai ɗan kira, sai zolaya, sai ainihin wato wasa da addini, sai sun mai da kamar 'yan gambara ne, suna yi wa izgili addini, izgili da wulaƙanci. Wa kanu zawi asnanin wa sharafin fi qaumihim. Sannan mutane ne fa ba wai ƙanana ba, mutane ne masu shekaru kuma suna da daraja a cikin ƙabilarsu, amma sai suka ɗauka bari su dinga wasa da izgili da ba'a da shagube da ɗan kira da baƙan magana ga addinin Allah. Min bani Asad bin, akwai wa min bani Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab, daga ɓangare na Bani Asad. Shi Bani Asad ɗan Abdul Uzza ne, Abdul Uzza ɗan Qusay ne, Qusay kuma ɗan Kilab ne. Kaga daga babban gida ya fito. Shine Al-Aswad bin Al-Muttalibi bin Asadin Abu Zam'ata, haka ake masa alkunya Abu Zam'ata. Shi kuma sunansa Al-Aswadu bin Al-Muttalibi. Kaga mutum ne ya fito daga babban gida amma kuma baya son Allah da manzansa. Wa kan so shi ma balagani, yace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance cikin labarin da ya ishe mana, qadda'a alaihi, Annabi ya masa addu'a baka lokacin da ya dinga cutar da musulunci, lima kana ya bulughuhu min azahu wastihza'ihi bihi, saboda labari yana ishewa Annabi alaihi salatu wassalam cewa wannan mutum Ba shi da wata sana'a, ba shi da wani aiki sai cutarwa da izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala: Allahumma a'ami basarahu wa athkilhu waladahu. Sai ce, ya Allah, ina roƙonka, wannan mutum da yake yawan cutar da ni, yana min izgili, yana min ba'a, to Allah ta'ala ka makantar da idanta kuma ka tsiyata bayansa, ma'ana ka yanke masa baya. Wa athkilhu shine ma'ana ya zama su kula, ba shi da magaji. Shi kuma Bani Zuhurata bin Kilab, gida na biyu kuma na waɗannan masu izgilin, akwai daga Zuhurata bin Kilab, shi kuma sunansa Al-Aswad bin Abdi Yagutha bin Wahab bin Abdi Manafin bin Zuhurata. Shi kuma wannan sunansa kenan. Kun ga shi ma daga babban gida ya fito, amma kuma sai ya ɗauki mummunar sana'a ta faɗa da addinin Allah. Daga cikin Bani Makhzum bin Yaqazata bin Murrata akwai Al-Walid bin Al-Mughira bin Abdullahi bin Amr bin Umar bin Makhzumin. Shi ma wannan daga babban gida ya fito, Al-Walid bin Al-Mughira, wanda shine baban Khalid bin Walid. Daga Bani Saham bin Amr bin Husais bin Ka'ab, shi kuma akwai Al-Asu bin Wa'il, wanda shi kuma babban sahabin nan, baban sahabin nan ne, baban sahabin nan Abdullahi bin Amr bin Al-As, wanda yana da jika sahabi, yana da ɗa sahabi, amma shi kuma riƙaƙƙen kafiri ne. Amma Allah ya bashi ɗa musulmi Amr bin Al-As da kuma jika musulmi Abdullahi bin Amr bin Al-As. Shi kuma daga Wa'il bin Hisham ne. Akwai Bani Khuza'a. Shi ko Bani Khuza'a akwai Al-Harithu bin Tulatila bin Amr bin Al-Harith bin Abd Amr bin Lu'ay bin Milkan. Wannan shine wato mutum na biyar daga cikin waɗannan mutane masu izgili, wato Al-Aswad bin al-Mutallabi da kuma Aswad bin Abd Yagusa da Al-Walid bin al-Mughira da As bin Wa'il da Haris bin Tulatila bin Amr bin al-Harith bin Abd Amr bin Ay bin Milkan. Waɗannan su ne wato suka zama shahararru wajen izgili da ba'a ga musulunci. Falan mata ma ɗau, lokacin da suka ci gaba da shuɗewa, ma'ana da zarcewa, fi sharri, ga sharri, wa aktharu bi rasul al-istihza'a, suka yawaita izgili da ba'a ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Anzalallahu ta'ala alaihi: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina inna kafainaka almustahzi'ina alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar fasawfa ya'lamun. Allah ta'ala ce, fasda, ka tsaga, ka bayyana, bima tu'mar, da abin da aka umarce ka. Aikin nan ba naka ba ne, da ka ci gaba da aikinka, fasakwai, bayyana komai na addinin Allah, ka ɓoye komai, kan nauyin wani ko kunyar wani ko son wani ko ƙin wani. A'a, addini ne na Allah, ka gaya wa mutane yadda Allah ya ce ai addini nan. Wanda zai yi, wanda ba zai ba, ya jira sakamakon rashin yin. Kamar wanda yayi, ya jira sakamakon yayi, wanda bai ba, ya jira sakamakon bai yi ba. Ai ba daga nan duniya ake karewa ba, za a je lahira. Wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikai, ka fita sha'aninsu, ka yi watsi da su. Inna kafainakal mustahzi'in, Allah ya ce mun wadatar da kai masu yi maka izgili, masu yi maka zambo, masu yi maka ba'a, masu yi maka wato izgili. Alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhar, su da waɗanda suke sanya wa Allah wani abun bauta daban, ga wani laifin kuma. Allah ce fa sawfa ya'lamu, sannan za su san sakamakon abin da suka yi. Suratul Hijr, daga aya ta 94 zuwa aya 96, Allah ya kare manzo Allah sallallahu alaihi waɗannan ayoyi. To me ya faru daga nan? Qala Ibn Ishaq: fa haddathani Yazid bin Ruman, sai Yazid bin Ruman ya zantar da ni, an Urwatu bin Zubair, daga Urwatu bin Zubair aw gairihi min al ulama, ana Jibrila ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan saukar wannan aya, waɗancan masu izgili ba su tuba ba, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, wato ya zo ya same su. Sai Jibrilu ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsufuna bil bait, suna dawafi. Faqama, sai ya tsaya, wa qama sallallahu alaihi wasallam ila janbihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kusa da Jibrilu. Famarra bihi al-Aswad bin al-Muttalibi farama fi wajhihi bi waraqatin khadara'a fa amiya. Sai wato ya jefa wata koriyar takarda zuwa ga fuskarsa, nan take sai ya makance. Shi dama addu'a da aka yi masa, wato saboda Izgili da ba'a da wulakancin da yake wa addini shine aka yi masa addu'a akan Allah ya makantar da shi, kuma Allah ya amshi addu'a ya wato ainihin makantar da shi. Wa marra bihil Aswad bin Abd Yagutha, sai ga shi wannan mai izgili na biyu, shi kuma shi ma ya taho da wato nasa izgilin, shi ma sai wato fa ashara ila batnihi fastasqa batnuhu, shi ma sai aka nuna wato nasa idan, aka nuna shi kuma cikinsa. Shi wancan nasa musifar ta same shi ne a ido, shi kuma wannan nasa musifar ta same shi ne wato a ciki. To shine ya famata minhu habanan. Shi alhabanu da'un ne fil batni ya azu minhu wa yarimu. Wato ciki ne, idan ciwon ya kama ka sai cikin ka ya dinga kumbura, ya dinga kumbura, ya dinga kumbura, ka zo mai katon tumbi, tun ana ganin sa kamar tumbi ne sai ya wuce haka, ya kumbura, ya kumbura, ƙarshe sai cikin mutum ko ya bindiga ko kuma ya faɗi ya mutu, saboda komai ya tattoshe. To irin bala'in shi kuma da Allah ya ɗora masa kenan, ya mutu da wannan wato wannan ciwo na habanu. Alhabanu da'un fil baɗani ya azo minhu, shine yakan yi girma, wayarimu kuma ya kumburi, ya yi kumburi ya zama ɗurkeke. To irin musifar da ta faɗa masa kenan, wanda shi ma'anan wannan ciwo kenan. To kun ga an gama da wato mutum biyu kenan. Wannan an sa masa ciwon ciki, sakamakon ciwon cikin ya mutu. Wancan ya samu larurar ciwon ido, sakamakon ciwon idon kuma ya shiga cikin tasa musifar. Wa marra bihil Walid bin al-Mughira, shi kuma wani ga fa ashara ila athari jurhin bi asfali ka'ab rijlihi, sai ya nuni zuwa ga wani tabo, yana da wani tabo a jikinsa, shi taban nan yana ƙasa da wato idan sawunsa. Wa kana asaba qabla zalika bisinina, wannan ciwon ya daɗe da samunsa har ya warke ya zama tabo. Wa huwa yajru sabalahu, yana wato jan wato abin nan gashin bakinsa. Zalika annahu marra bi rajulin min khuza'ata wa huwa yarishu nablan lahu, ta'allaqa sahamun fi nablihi bi izaihi fa khadasha fi rijlihi zalika al khadash wa laysa bi shay'in fantafadha minhu fa qatalahu. To shine dai abin da ya faru gare shi kenan. Sai ya wuce da wani mutum, wato shi kuma daga Bani Khuza'a, shi kuma yana feƙe, yana sanya wa bakarsa, yana sa mata, yana mata filfile, yana yi wa bakarsa filfile. Sai wato mashin sai ya makale masa a bi izarihi, a jikin mayafinsa ko a jikin rigarsa, sai ya ɗan karce shi a ƙafarsa. Shine wannan ya ɗan samu wannan ciwon. Sai ya ga ai ba komai ba ne, amma daga baya tunda a masa mummunan addu'a sai taban ya dawo sabo, ya rure, ciwon ya rure, ya rure, ya rure, ya rure, wato ya zama shine dalilin mutuwarsa. Ya mutu da wannan mummunan ciwo wanda aka rasa magani. To kun ga uku sun mutu, sun shiga bala'i. Wa marra bihi al-As bin Wa'il, sai kuma Asi dan Wa'il shi ma ya wuce. Fa ashara ila akhmas rijlihi, shi kuma yayi nuni zuwa ga ƙarƙashin kafarsa. Wa kharaja ala himarin lahu yuridu Ta'if. To shine shi kuma tasa musifar, sai ya hau jaki zai je garin Ta'if, don nan suke yin gonaki, suna zuwa shan iska, saboda iska gurin tana da kyau, kuma ga kayan noma iri-iri da kayan lambu iri-iri. Farabada bihi ala shubariqatin. To sai wato wannan jaki ya yi masa, wato ya karkada shi, wato ya masa irin abin nan na tutsu da ake ya ji rauni. Fa dakhala fi akhmas rijlihi shaukatu. To sakamakon haka sai wato wata ƙaya ta shigan masa ƙafa, ya taka ƙaya. To shi kuma wannan ƙaya sai ta rure. An cire ƙayar, amma gurin ƙayar sai ya ƙi warkewa. Yayi ta fama, yayi ta fama, yayi ta fama, wato har ya zama ta zama dalilin mutuwarsa kenan, wannan ƙaya da ya shigar da shi wurin ƙaya, ya taka ƙaya, sai kuma bala'i zai masa. Umar ibn Haris bin Latila fa ashara ila ra'sihi, shi kuma wannan sai aka nuna kansa, shi wato wannan Harisu bin Tulatila. Famtakhara qaihan, shi kuma kawai sai kumburi ya zo, sai ya tara ruwa. Kan ya kumburi ya tara ruwa, kan ya kumbura ya tara ruwa, ya dinga sururu cewa har wato wannan ya zama dalilin mutuwarsa. To kun ji waɗannan mutane guda biyar da Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, inna kafainakal mustahzi'in, mun wadatar maka da masu yi maka izgili, masu yi maka ba'a, cewa ni ne zan gama da su. Sannan akwai waɗanda su kuma Da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izgili, sai Allah ya turo musu zaki, su kuma zaki ne halaka su. Wannan yana na a cikin Imamu Hakim a cikin Mustadrak, da Imamu Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, da Imamu Al-Hakim ya ce isnaduhu sahih. A Ibn Hajar Asqalani ya ce wato wannan hadisi hasanun ne, a cikin Fatahil Bari ya faɗi wannan, juz'i na 4 shafi na 48. Daga Abi Naufal dan Abi Aqrab dan daga abihi ya ce ana Uqbata bin Abi Lahabin. Shi Abi Lahabin ɗin nan da Allah ya saukar da ayace tabbat da Abi Lahabin, yana da 'ya'ya. A cikin 'ya'yansa akwai Utaiba, akwai Utuba. To shi Utuba ɗin dan Abi Lahabin, wato dan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kana shadidal azalin nabi sa, wannan yaro mai tsananin cutarwa ne ga Annabi alaihi salatu wasallam. Shine Annabi ya masa addu'a, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabi. Allah ka hore wani kare daga cikin karnukan ka su kai masa farmaki. Tunda shi ma kare ne, to Allah ya haɗa shi da kare irinsa. Fa kharaja Utubatu ila Shama ashabihi, sai tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Sham tare da abokansa. Fa nazila manzilan, wato sai suka sauka a wani suki, fa taraqahumul asadu, wato sai zaki ya faɗo. Ana ga zaki nan ana ta gudu, ashe shi zaki ɗan aike ne, ɗan saƙo ne, an turo shi ne ya zo ya cinye mutum ɗaya kaf a cikin taron nan. Fatakhadda ilaihi min bayni ashabi faqatalahu, ya dinga bambangaje mutane sai da ya kai kan wannan, sannan ya turmushe shi ya kashe shi. Wato Allah ya amsa wannan addu'a ta Annabi alaihi salatu wassalam ga wannan mugu macuci wanda ya dinga faɗa da addinin Allah. Ba cutar da kai ba ci aka dole sai ka yi ba, amma kuma ka ce ba za a yi ba fa baka isa ba. Addinin Allah in baka yi, ka koma gefe ka zura wa masu yi ido, amma ka ce kai ba za ka yi ba ko ba za ka bari a yi ba, to lalle kan za a tafi da kai. Allah ba zai bari ka hana mutane yin addininsa ba. To shi wani abin da ya faru gare shi kenan, kun ji Allah ya turo masa wato zaki, ya zo ya kutso cikin jama'a, ya zo ya kai masa farmaki ya gama da shi. Haka Abi Umama ya rawaito cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ramahu Abdullahi bin Qami'a. Shi bani Qami'a ya jefa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da dutse a ranar Uhud. Fashe jawafi waje shi ne ya ji masa rauni a kaɗin nan, waƙa sara raba'i ya taho ya karya masa haƙori. Fa qala ce khuzaha wa ana bin Qami'a, karɓi wannan saƙo na jifa, ni ne ɗan Qami'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa jini da a fuskarsa, yana cewa malak aqama akallah, ya ce me ke gare ka, me yasa haka Allah ta'ala ya gama da kai? To shi akwai wanda ake kira Taisa Jabalin. Shi Taisa Jabalin wato ana kiransa reme. Wasu irin wato raguna ne, amma a cikin dutse ake samun su, masu wani irin lankwashashen ƙaho, har ya juya ya juya ya juya har ma huda musu nan yake ya fita, ana kiransa reme. To irin wannan in ya maka karo, wato sai ka yi tafiya ta kusan mita kaza, in ya dake ka sai ka yi tafiyar mitoci kafin ka kai ƙasa, kuma sai ya raba ka da ƙasa. To shi kuma abin da ya faru gare shi kenan, sai wannan wato reme ya sauko da kan dutse ya zo ya tunkuye shi, kuma ya dinga tunkuyinsa, walam yazal yandahuhu hatta qatta'ahu qita'atan qita'atan. Da ya dinga gwara shi, da ya dinga gwara shi, ya dinga gwara shi da dutse, sai da ya ga ya tsintsinke tukunna, ya zama pieces. Ta abin da ya faru ga wannan mutum kenan. Imamu Tabarani ya rawaito wani a cikin Al-Mu'jamul Kabir da kuma a cikin Musnad Shamiyina. Haka nan Haythami a cikin Majmu'iz Zawaid ya ce a cikin isnadin sa akwai Hafsu dan Umar Al-Adani, ya ce wa huwa da'ifun, shi wannan mutumin da'if ne. Sannan Allah ta'ala yana tafiyar da mulkin waɗanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba daulolin da Annabi alaihi salatu wasallam ya bayyana a lokacin su, Rum da Farisa su ne manyan dauloli, da 'yan ƙananan sarakuna waɗanda duk suka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya bar musu mulkin su har yau akwai. Waɗanda kuma suka yaga wasiƙa Annabi sallallahu ko suka kashe masa ɗan saƙo ko suka yi masa izgili saboda suna da mulki ko suna da kujerar sarauta, Allah ya tafi da su, ya tafi da zuriyarsu, ya tafi da mulki, ya tafi da kujerar, kuma addinin Allah yana nan daram har zuwa yau ɗin nan. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa anna Rasulullah ba'asa bi kitabihi ila Kisra. Annabi alaihi salatu wasallam ya rubuta wasiƙa ta gayyata zuwa ga musulunci. To an gayyace ka zuwa ga musulunci, ai ya rage naka ka ce kana yi ko ka ce ba ka yi, shikenan kalas. Ina yi ko ba na yi. Kuma wasiƙa ta girmamawa, ba faɗa aka zo maka ba, ba yaƙi aka zo maka ba, ba takura ka aka yi ba, Ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, ga saƙo. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa kenan. Kuma Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi fa amarahu an yadfa'ahu ila azimul Bahrain, ya ce ya aika ma sarkin Bahraini. Fa dafa'ahu azim Bahraini ila Kisra, shi kuma sarkin wato Bahraini ya aika wa sarkin Kisra don yana ƙarƙashin mulkinsa. Falamma qara'ahu, bayan ya karanta littafin, mazzaqahu, sai kama ita yayyaga, wai saboda an ce min Muhammadin Rasulillahi ila azim Kisra, wai dan me zai fara gabatar da sunansa? Kamata ya ce ila azim Kisra min Muhammadin Rasulillah. Sai ce amma min Muhammadin ila, ce yanzu sai ma ya fara sa sunansa kafin ya sa nawa. Shine kawai ce a kawo wasiƙa, yayyaga ta. Qala Zuhri: fasibtu an ibn al-Musayyibi da qala fada'a alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yumazzaqu kullu mumazzaqin. To shine Annabi alaihi salatu wassalam da ya samu labari cewa ga irin wulakancin da aka wa wasiƙarsa da ɗan saƙon da ya tura, dan ba a kashe ɗan saƙo, ba a wulaƙanta wasiƙa, sai ka ce to na gode, a masa karamci, a bashi abinci ya tafi, in baya nan sai ka yaga. Amma gaban ɗan saƙo ka kama takarda ka yayyaga, ka yi wulakanci, to wannan ne Allah baya yarda ga wanda diwa Annabi wannan koyo musulunci wannan, to ba za a bar shi ba, dan Allah ya tsare addininsa. To shine Allah Annabi ya musu addu'a cewa Allah ya yayyaga mulkin su. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 4171. Yace fa zahaba mulku Kisra fi ahad Umar bin Khattab. To wannan addu'a ta amsu, amma ba su ga tasirin tafiyar da mulkin nan ba da karewarsa ba sai lokacin da sai Umar ya tayar da dakaru na musulunci suka kai farmaki, aka ta bugawa har sai da aka kai sarkin Kisra ƙasa, ya arce da gudu, ya bar iyalansa, ya bar matarsa, ya bar zuriyarsa, ya gudu ya je can ya mutu a banza a wofi. Wanda suka asasa mulki sama da shekara 1000, suka asasa wuta suna bauta mata, sahabbai suka kashe wutar, ba wani abu kuma da ya faru. To wannan shine halakul mustahzi'in, lati inna kafaynakal mustahzi'in. Sannan akwai waɗanda su kuma su tasu mutuwar da nasu hukuncin Allah ta'ala ya aikata musu wannan ne ta fuskoki da dama. Shekul Islam a cikin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wato kan sakali zararre a kan masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shekul Islam ya ce wa naziru haza, irin wannan kissa, ma haddathanahu ada'un min almuslimina al'udul ahli al-fiqh wal khibrati, abin da wato a maƙiya addinin musulunci da suka nuna wa musulmi adalai ma'abota fiqihu da khibra, amma jarrabuhu marratin muta'addida, abin da suka gwada shi ba so ɗaya ba so biyu ba, min hasir husuni wal mada'in, yadda suka dinga wato zagaye birni, sa musu takunkumi, allati bis sawahil shamiya, wanda suke gefen Sham, lamma hasar musulmin fiha banil asfar, lokacin da wato musulmi suka je suka tsare Rumawa a wannan guri, su ake kira banil asfar saboda su yala yala suke, isa Laraba suke kiransu asfar, su ba jajaye ba ne, su farare ne kal. Ce a zamanin mu kace kunna nahnu nahsuru al-hisna aw al-madinati shahara aw aksara min shahr, suka ce mun kasance mukan zo mu kewaye gari, katangun gari ko garin gaba ɗaya har ai wata guda ko fiye da haka, ko mun tani alaina. Yace kuma garin ba ma iya shigarsa, gashi mun kewaye ba shiga ba fita, amma kuma mun kasa shiga, su sun kasa fitowa. Hatta na kada nai asu, har sai mun kusa fidda rai. Iz ta'arrada ahluhu li sabbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qi'ati fi irdihi. Yace kawai sai muka ji mutanen garin suna ihu, suna faɗan mummunan magana akan Allah da manzansa, to sai mu ce to buɗi ya zo, wanda ya taɓa Allah, Allah sai ya gama da shi. Fa'ul jinna fatahu wa tayassara, suka ce nan da nan ku sai Allah ya ba mu da gaggawa muka buɗe garin kuma ya sauƙaƙa mana. Walam yakad ya ta'akharu illa yawman aw yawmayn aw na zalika. Yace to amma a wannan tsakanin bai fi kwana ɗaya ko biyu ba, saboda mun ji su sun fara zagin Allah ko manzansa, to su mun san cewa saura kaɗan mu gama da su. Su mai fitahul makanu an watan, mu buɗe garin da ƙarfin tuwo, wa yakunu fihim malhamatun azima, a buga a buga a yaƙi mai tsanani. Qalu hatta in kunna lanatabasharu bi ta'jil fata idza sami'nahum yaqauna fi.
Yace har mun kasance idan muka ji maƙiya addinin Allah sun fara faɗan maganganu na ɓatanci ga manzon Allah, mun san ƙarshen su ya zo. Za ka yi ta kafircinka, kai ta saɓanka, kai ta laifinka, Allah in ya ga dama ya aiko maka azaba nan duniya ko kuma ya jinkirta maka sai ka je kun haɗu a lahira. Amma kaka taɓa masa manzo, kaka taɓa masa annabi, kaka taɓa masa jakada. Za ku ga ƙasar Faransa ta shiga musifa, ta shiga bala'i, tattalin arzikinta ya kaɗe. Allah ya sa mata ƙiyayya a Afirka. Duk Nijar ɗin nan da sauran ƙasashe da Faransa ta cutar da su, ta zalunce su. Yanzu gashi nan kowa ya ƙwace kansa. Duk ƙasashen nan da suka je mulki, mafi yawan su renon Faransa ne. Sun gaji da zaluncin Faransa, sun gaji da cin zalin Faransa, saboda ba sa son Allah da manzansa. Bai daɗe ba shugaban Faransa da yin wannan abu, Allah ya kawo daga cikin mabiyansa ya kwantsa masa mari. Aka samu wani ya kwantsa masa mari. Kaga dai a ce kana shugaba, ka zo kana gaisawa da mutane, kawai wani kawai zaune gari banza ya samu kuncin wato Mr. President ya kantse shi da mari. Wannan ba komai ya jawo masa ba, ai ba shi kaɗai ne baya sallah ba. Akwai waɗanda suke shugabanci da yawa ba su yarda da Allah da manzansa ba, amma an ce addini su ce ba ruwansu, ko ya je addininsa. Lakum dinukum wali, sai kaga Allah ya ƙyale su har su je su haɗu da shi. Amma ka ce abokin faɗanka manzon Allah ne, wallahi ka gama yawo. Eh, turosanka ya bushe. Gaya maka gaskiya, wanda ya taɓa annabi baya tsawon rai, baya daɗewa mulkinsa ba, ƙasarsa ya lalata ƙasar. Shine abin da Shekul Islam yake faɗa a nan a taƙaice, cewa idan suka je wata ƙasa sukan zagaye ƙasar, ai ta yaƙi, ai ta yaƙi, a ƙi shiga, a kasa fita. Suka ce to amma da mun ji mutanen garin suna faɗa mummunan magana ga manzo Allah, to mun san an gama da su. Ba a kwana ɗaya biyu, da mun yi wata guda muna gwabza yaƙi da su, ba mu yi nasara ba, su yi nasara akan mu ba. Amma da sun faɗi mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san cewa kashin su ya bushe. Shikenan kawai mun san wato mun gama da su. Yace ba a kwana biyu sai abin ya faru ga su. Yace kai har mun kasance ma mukan yi wa junan bishara in muka ji wani kafiri a wata ƙasa da ake yaƙi da su ya zagi Annabi, sai mu yi junan bishara, to fa dubuɗi ya zo, wannan mutumin da ya zagi Annabi ya ja musu bala'in da yanzu nan Allah zai ruguza mana ƙasa. Yace ma'amtila'il qulubi gaizan bima qalu fi, ya ce duk da muna jin zafi, zukatanmu suna cike da zafin abin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma mun san sun kashe kansu kuma wannan abin da suka yi ya ishe su bala'i. Yace haka za haddasani ba'du ashabi na thiqati, ya ce haka nan wasu abokaina amintattu suka bani labari, annal muslimin ahlul gharbi haluhum ma'an nasara kazalika, su ma a can ɓangaren haka suke da nasara, da sun faɗi mummunan magana ga Annabi sai su gama yawo. Yace wa min sunnatillah, yana daga cikin tsarin Allah, an yu'azziba a'da'ahu taratan bi azabin min indihi wa taratan bi aidi ibadihi almu'minin. Allah ya ɗanɗana wa maƙiyansa kuɗan azabarsu, wataran kai tsaye Allah ya musu azaba daga gare shi, wataran kuma ya sallada muminai mabiyansa su ɗauka musu fansa. Wannan bayanin cin Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul, shafi na 133. Hakanan kuma Allah ta'ala yana halakar da masu ɓatanci da izgili ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hannun muminai, kamar da Alqadi Iyad a cikin Ashifa, wato Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, juz'i na 2, shafi na 218, yake cewa anna fuqaha al-Qayrawan, manyan malamai da suke garin Qayrawan, wa ashabu Suhununin, da manyan almajiran malam Suhununu, aftau bi qatl Ibrahim al-Fazari, sun yi fatawa a kashe wani mutum mai suna Ibrahim al-Fazari, wa kana sha'iran, shi mawaƙi ne, mutafanninan, kuma ya ƙware, fi kasirin min al-ulumi, yana da ilimi mai yawa, amma kuma yana waƙa, yana ɓatanci. Wa kana yastahzi'u billahi wa anbiya'ihi wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sai yake yin ba'a, yake yin izgili ga Allah da annabawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amara al-qadi Yahya bin Umara bi qatlihi wa salbihi, har ya aikawa wani alƙali ana kiransa Alqadi Yahya bin Umara, ya ce ka kashe wannan mawaƙin kuma ka tsire shi. Wato ina bisikin, shine sai aka caka masa wuƙa, wasu liba munakkasan, Aka kuma wato tsire shi irin tsire wadda kansa na ƙasa, ƙafarsa tana sama. Suma unzila uhriqa bin nar. Sannan bayan kuma ya gama mutuwa aka sauke gawarsa, aka cinna mata wuta, aka ƙone ta. Wa haka ba'dul mu'arrikhina annahu lamma rufi'at khashabatuhu, ya ce bayan an kashe shi kuma an ɗauki garin ana tafiya da shi, wa zalat an hal aidi istadara wa hawwalat ila anil qiblati fa kana ayatan lil jami'i. Wato da aka ɗauko shi aka sa shi a cikin abin nan makara, makara tana kallon gabas, ya ga da kanta ta juya ta mai da shi arewa, kudu da arewa, ta ƙi yadda ya kalli gabas. La haula wala quwwata illa billah. Wa kabbara nas, wannan kawai sai sa mutane suka kama kabbara cewa lalle ashe ba a yi kuskure ba wajen kashe wannan mutum da ta tabbata cewa yana waƙa, yana zagin Allah, yana zagin annabi, yana zagin annabawa. Wa ja'a kalbun fa walaga fi damihi, har ma kare ya zo ya lashi jininsa. Suka ce tab, abu ya ƙara tabbata kenan, shi kansa kare ya san wannan mutumin wato ya gama yawo. Wannan yana cin a cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Sannan akwai waɗanda suke izgili da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai irin su Amir, daga ruwayan Amir dan sa yake cewa aqbal Sa'adun min ardin lahu, wata rana Sa'adu ya gabato daga gonarsa, fa'izan nasu ukufun, sai ga mutane a zazzaune ko sun kewaye ala rajulin, bisa wani mutum. Faɗala a sai ya jagaya ya ga me ya faru wannan mutum haka aka kewaye shi. Fa iza huwa yasubbu Talhata wa Zubaira wa Aliyan. Shi wannan mutum kuma sahabbai yake zagi, yana zagin Talhatu dan Ubaidillah da Zubair bin Awam da Ali bin Abi Talib. Fan hawa ce kai tsaya, dena. Fa ka ana ma zadahu igra'an, sai ya ji wai cewa ya daina zagin waɗannan manyan sahabbai guda uku, sai ya ji kawai ma kamar ma an zugo shi. Fa qala, ya ce wailak, ma turidu ila an tasubba aqwamahum khairun minka, me ya dame ka har zaka dinga zagin mutanen da kai ka san sun fika? Da tantahiyanna aw la ad'uwanna alayka, ya ce wallahi ka daina zagin sahabban nan ko in maka addu'a. Shi kuma dama in yi wa mutum addu'a shine ya ce Allahumma ajib da'awatahu, Allah ka amsa addu'ansa, wa saddid ramyatahu, kuma ka datar da kibiyarsa ta sauka inda yake so. In ya harbe ka da inda ya ce ta sauka, kibiyar nan za ta. Shi ba saiti yake ba, har ba kawai yake sai ya nufi inda yake so ta sauka. In ya ce ta sauka a idonka ko a fuskarka ko a kanka ko a bakinka, duk inda kibiyarsa ya saita ta kuma ya addu'a nan take zuwa. Saboda haka in kuma ya addu'a Allah zai karɓa. Ce to ka daina zagin Talha, ka daina zagin Zubair, ka daina zagin Aliyu, ko in maka bakar addu'a. Fa qala i, ya ce to yi din sai me? Fa ka annama yukhayifuni nabiyya min al-anbiya, kai ka ce wani yana tsorata ni, shi ka ce wani annabi ne shi daga cikin annabawa. Kaga abu yayi girmama kenan. Fan talaqa fa dakhala daran fatawadda wa dakhala al-masjida. Wannan magana ta cewa wai ka ga yana tsorata ni sai ka ce wani shi annabi ne. Kaga wasu ke cewa kai annabi ne, ka san akwai masu faɗa ka ga ce kai annabi ne, to kai abin da ga dama, ko kai annabi ne. To shine faɗa haka. To shine Dalhatu ya fusata, ya je ya shiga wani gida, ya ɗebo ruwa, ya alwala, shiga masallaci, sai ya ce Allahumma in kana haza qad sabba aqwaman qad sabaqa lahum minka khairun asqataka sabbuhu iyyahum fa arini al-yawma bihi ayatan takunu ayatan lil mu'minina. Yace ya Allah, idan wannan mutumin ya zagi wasu mutane waɗanda kuma kai ka yarda da su, kuma an zage su an fusata ka, to Allah ka nuna wata aya a kansa da za ta zama aya ga muminai. In dai waɗanda ya zaga ɗin nan guda uku, da Ɗalha da Zubairu da Aliyu, su ka yarda da su, kuma an zage su baka so, to Allah ka nuna mana aya akan wanda ya zage su. To aiko ba daɗe ba, wa takhruju bukhtiyatun. Bukhtiya ita ce wato raƙuma, macen raƙuma ita ake kira bukhtiya. To sai ta fito min dari bani fulani, ta ɓallo da gudu, taguwan nan ta ɓallo da gudu, a ta tuntahiya ilai, sai ta kansa. Wai tafarraqun nasu anu, mutane suka watse. Wata ja'aluhu baina qawa'imiha, sai kawai ta sashi tsakanin abin nan ɗinta, wato tsakanin abin nan ɗinta. Wata da'uhu hatta dafiya, ta dinga caccakarsa, ta dinga masa karo, ta dinga masa karo har sai da ya daina motsi.
Sai kawai mutane suka tafi suka tare Sa'ad bin cewa istajaballahu laka ya Aba Ishaq, istajaballahu ya Aba Ishaq. Suka tafi suna cewa ai gafarta malam, addu'a nan da kai Allah ya karɓa. Ka ji abin da ya faru ga mutumin nan, yana zano a majalisa, kawai sai an ga taguwa ta tsinke, ta tsinke, babu abin da yake tare ta, sai yo kansa, jama'a suka watse, ta zo ta taka shi, ta kashe shi. Wannan kisa Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, juz'i na shafi na 140, da kuma Haythami a cikin Majmu'iz Zawaid, juz'i na 9, shafi na 218, ya ce rijaluhu rijalus sahih, masu ruwaitansa masu ruwaitan wato sahih ne, ko kuma waɗanda suka ruwaito hadisi ne, ko wanda suka fito ne daga ɓangaren ingantattun masu ruwaito ingantattun hadisi. Ma'ana shi ma hadisin yana da makama. Kun ga wannan ya isa misali wato ta ainihin ɓangaren irin abin da Allah ya tanada ma masu ɓatanci ga Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan duka a duniya ne. Sannan akwai kuma tanadi na lahira ga waɗanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai al'azabul alimu yawmal qiyama. Allah za su gamu da azaba mai tsanani ranar alkiyama domin sun mutu da wannan tabo da wannan laifi. Sannan kuma za su ga sakamakon istihza'in da suka yi ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Allah za su gamu da wannan sakamako na wato izgili da ba'a da suke wa muminai da kuma musulunci. Sannan kuma Allah zai saka wa muminai bisa istihza'i da suke musu saboda suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Haƙiƙa waɗanda suke miyagu sun kasance suna wa muminai dariya, suna musu dariya. Wato in suka gamu da mumini sai su dinga masa dariya. Suna ga kai da kake kan addini wato kai ne abin dariya. Suna musu dariya. To Allah ta'ala ya ce to fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. To a wannan rana ta alkiyama kuma waɗanda aka yi musu dariya a duniyan nan su kuma za su rama dariyar su a ranar alkiyama. To dan kawo mumini dariya a nan, to shi kuma a lahira zai rama dariyar da kai masa. Sannan kuma za a tsare su akan wata gada daga cikin gadojin jahannama, wato a ƙara nannaga su bisa abubuwan da suka aikata. Sannan kuma gashi magana da suka faɗa ɗin za ta jawo musu fushi na Allah. Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fin nari abada mimma bainal mashriqi. Mutum yakan faɗi wata kalma, wato baya tsayawa ya fahimci ma munin kalmar, amma sai ya zalla wato ya faɗa cikin jahannama mafi nisa daga abin da ke tsakanin gabar da yamma, saboda irin munin kalmar da ya faɗa. To ba munin kalmar da tafi kalmar da za a faɗa wa Allah ta'ala ko a faɗe ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ji wannan fasali namu yau fasali ne mai hatsarin gaske da ya kamata mu kiyaye, mu san kalmomi da muke faɗa. In zamani yayi za ga wani ma na ji hamawa Fir'auna yawa waƙa, wani kuma na ji yayi wa shaiɗan, yana yaban shaiɗan, wani ya Fir'auna, ka gani waƙa, saboda wai ayi wa addini izgili.
Power on.
Wani kuma ya waƙa ya zagi Allah, wani ya waƙa ya zagi annabi, wani ya wasa shehinsa ko waliyinsa har ya kamanta shi da Allah ko ya kamanta shi da annabi ko ma fifita shi akan Allah da annabi. To naku saƙon yana nan tafi, naku hukunci yana nan tafi. In ma ba a muku komai a duniya ba za ku gamu da Allah. Na farko dai da kuke ɗin nan a wulaƙance, haka za ku ci tafiya a wulaƙance. Yadda kuke a tozarce ɗin nan, abin banza abin wofi, to haka za ku rayu kuma haka za ku tafi lahira a cikin wannan wulaƙancin.
Connected.
Tun a duniya ma ana ganin ku wulaƙantattu, balle kuma an tsaya gaban Allah. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce daga ina?
Aisha ce daga Kano.
To Aisha, muna jinki.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, mun gode Allah. Ba mu da lokaci mai tsawo, bismillah.
To, Malam, ai ni ba abin da zan ce, dama fatan alkhairi ne da Allah ya saka da
To muna godiya, Allah sa albarka.
Da kuma Allah ya kiyaye mu da aikata irin.
To amin amin. Halo? Da haka jama'a mu je mu karanta tafai da za su koya mana mu san girman Allah, mu san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Halo? Halo? Idan mutum ya bugo to zai tsaya a gindin wayan ne, ba talabishin zai je tsaya ko kuma. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne daga ina?
Rabiu ne daga Mina.
To Rabi, ka tsaya gurin da ake hayaniya, ka ɗan matsa gefe. Me kake tambaya, Rabiu?
To, ina dai sauraron shirin ku ne kuma ina bani sha'awa, duk da yake dai kwanaki na ɗan bugo na yi tambaya kuma abin ya dai yanzu dai kawai dai na bugo ne in gaishe da malam, fatan alheri.
To mun gode Malam Rabiu. Ya mutanen Mina, kuna lafiya ko?
To lafiya kalau wallahi.
To Allah ya ba mu sa'a. Mun gode Malam Rabiu. To Rabiu daga Mina. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa waye daga ina?
Karamakallahu, Ka'ab Idris yake magana daga Maiduguri.
Ka'ab Idris.
Daga Maiduguri.
To me za ka ce Malam Sa'ad, Malam Ka'ab?
Yawwa. Na farko na gaisuwa Allah kuma Allah ya ƙara taimako da ayyuka da ake yi na karantarwa da kuma.
To amin, mun gode Malam Ka'ab. Ka'ab bin Malik ko? Ka san sunan Ka'ab wani babban sahabi ne, sai kai ƙoƙari kai aiki irin nasa. An ce mutumin arziki ne, baya ƙarya kwata-kwata a rayuwarsa. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. To mun samu Ka'ab daga Maiduguri. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, waye daga ina?
Aliyu Adamu Ibrahim ne nan daga Rimin Kebe ɗan Tamashi.
Aliyu Adamu.
Ibrahim daga Rimin Kebe ɗan Tamashi.
Ok, ɗan Tamashe, ina ne ɗan Tamashe?
Rimin Kebe.
Ok, suna wata unguwa ce ɗan Tamashe?
Na?
Suna wata unguwa ce ɗan Tamashe?
Eh, ni ne nan kwanakin baya fa.
Ok, to kai me yasa ake ce ma ɗan Tamashe?
A inda nake ne ɗan Tamashin, Allah ya ci malam.
Ok, sunan unguwarku ce? To me ma'anar ɗan Tamashen?
Eh.
Ko kai ma baka sani ba?
Ƙarshen Rimin Kebe.
A'a, me ake nufi?
Kasuwa a gurin ana
Me ake a unguwar?
Ɗan Tamashin wallahi ba.
Ka dai san akwai ƙarshen can Rimin Keɓe ko wata unguwa da kasuwa a gurin, ita ce ɗan Tamashi. To me kake so ka tambaya Malam Aliyu Ibrahim ɗan Tamashi?
Malam, wala fatan alkhairi zan ma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jikan mahaifa.
To amin, mun gode Malam Aliyu Ibrahim.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. To daga nan za mu tsaya. Muna godiya Malam Aliyu Ibrahim ɗan Tamashe. Mun iya samun kira ne daga mutum huɗu: Aisha daga Kano, Rabi'u daga Mina, Kab Idris daga Maiduguri, sai Ali Ibrahim daga Rimin Keɓe ɗan Tamashi. Muna fata Allah ya tsare harshenmu da zuciyarmu da ayyukanmu daga faɗawa cikin hatsari, kuma ya sa bakinmu ya zamo mai ambaton Allah, zukatanmu mai ambaton Allah, gabanmu masu ambaton Allah. Allah ya samu mana ƙaunarsa da ƙaunar manzansa da ƙaunar musulunci da ƙaunar duk abin da Allah yake ƙauna da ƙin abin da Allah yake ƙi. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da jin ƙansa. Allah ya ba mu lafiya, zaune da mu lafiya, ya tsare mana addininmu da mutuncinmu da dukiyarmu da rayukanmu baki ɗaya. Waɗanda suka faɗa hannun 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ya kuɓuto da su. Mun samu labari an kwashi ɗalibai a jami'ar Alƙalam. Muna fata Allah ya kuɓuto da su da sauran waɗanda da aka ɗauka, da wata ɗalibai mata da aka ce ma har 'yan ta'addan sun kashe wasu daga ciki. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita. Al'umma suna buƙatar addu'a, suna buƙatar taimakon addu'a da kuma koma ga Allah ta istighfari, mu gyara halayenmu. Wannan musifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilaika.